Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon bidiyo wanda zan nuna muku yadda za ku sa wa chatting ɗinku na WhatsApp security. Wannan security ɗin ba application ɗin ake sawa ba. A'a, chatting za ka zaɓa sai ka sa mai wannan kariyar. Ta yanda ko da wani ya karɓi wayarka, in akwai chatting ɗin da baka so a gani a wayar, ba zai iya samun damar shiga wannan chatting ɗin ba. Ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Akwai applications kala-kala da ake amfani da su, amma wannan da zan baku shine application mai kyau da zaka ji daɗin amfani da shi. Za mu shiga Play Store sai a sauke wannan application ɗin. Wannan shine application ɗin da ake amfani da shi, Locker for WhatsApp Chat App, Secure Private Chat. Za ka yi downloading ɗin application ɗin, za ka shiga cikin shi. Na sauke application ɗin, zan shiga cikin application ɗin. Za ka zaɓi pin guda huɗu wanda da shi ne za ka ringa buɗe chat ɗinka da ka kulle. Za ka yi confirming wannan pin ɗin. Za ka sa email address wanda shine zai zama recovery email ɗinka ko da ka manta password, ko da ka manta wannan pin ɗin. Ina fata kun gane. Za ka enabling permission. Za ka kunna accessibility. Bayan ka kunna accessibility, daga ƙasa za ka ga alamar plus blue. To wannan wajen shine za ka taɓa kai adding ɗin chat ɗin da kake so ka sawa security. Kun ga ya kai ni cikin WhatsApp. So misali, idan ina so zan kulle wannan chat ɗin, na shiga cikin chat ɗin, gashi nan sun ce "Chat group added successfully." So wannan chat ɗin nawa da saba, duk lokacin da na zo zan shiga cikin chat ɗin a WhatsApp ɗina, ba zai bani dama na shiga kai tsaye ba, zai buƙaci a sa wannan pin ɗin. To wani ya karɓi wayarka yana so ya ga wasu chat ɗinka da kai da budurwarka, to za ka iya sa wannan chat ɗin kawai security, duk sauran kuma chat da suke a cikin wannan WhatsApp ɗin a buɗe. Ina fata kun gane, ba zai taɓa iya shiga cikin wannan chat ɗin naka da kai da wannan budurwar taka da kai ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma bari in shiga cikin WhatsApp ɗin sai na nuna muku yadda ya kasance. Ina so zan shiga chat ɗin da na kulle ɗin nan. Kun ga ya buƙaci a sa pin, kun gane ko? Banda shi kuma kowane irin chat za ka iya shiga. Kun ga kowane irin chat yana shiga, na kowa yana shiga. Kawai wanda na kulle ɗin ne in na zo zan shiga ba zai bani dama na shiga ba, sai na sa pin ɗin. To wannan bidiyo ne wanda zai yi mana amfani sosai, kuma yana da kyau ku yi ringa amfani da irin wannan bidiyoyin ba don tsoro ba, sai don tsaro. I hope you understand. Ku yi subscribing channel ɗina, kada ku manta. Kuma ina so da Allah duk wanda ya samu bidiyo na ya ringa sharing ɗin shi domin wasu su ma su amfana. Ta haka ne za mu ringa magance matsaloli na amfani da wayar Android. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma sannan duk bidiyon da na yi mai application, ko da ban faɗa ba a cikin bidiyo na, ku ringa duba ƙasan description ɗin bidiyon, akwai link ɗin da nake sawa da zai kai ka kai tsaye kan wannan application ɗin da na yi amfani da shi a wannan bidiyon. Kowane irin bidiyo, in dai yana da application ko wani link a wannan bidiyon, to ku ringa duba description ɗin bidiyo na, akwai link ɗin da zai kai ka kai tsaye Play Store ne ko wani website ne da za ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Sai an jima.